Makamai ne kurin aka ajiye 'yan ta'adda su ɗauka. Wannan sojoji kwanan su ne ya kare, aka yi amfani da rayuwarsu don a ba 'yan ta'adda makamai. Duk mai hankali ga wannan makaman babu su a wannan wurin inda suka kai wannan hari. Makaman ya fi ƙarfin mutane, mutum 70 ake magana. Yau kuma makami dubu nawa ne aka kama. Har da fa mai sunan shi drone. Tsari ne aka yi, 'yan ta'adda ne ake so a ba makami. Aka zo aka zuba, suka kai sojojin da kwanan su ya kare suka ɗauki makamai. Su ne ake so a ƙara ma ƙarfi. To wannan shine babban tashi hankali da ya kamata mu mai da hankalinmu a kai. Waɗannan ƙasashe wanda suke da mummunan manufa a kanmu har abada ba za
Masu kallonmu da sauraro, barkamu da wannan lokaci, barkaku da sake kasance da mu akan wannan tashar ta telebijin Canal 3 Niger. Lokacin gabatar muku da shirin namu na Waiwaye Adon Tafiya, shirin da kan mai da hankali akan muhimman batutuwan da suka shafi tafiyar wannan ƙasar tare da baƙonmu na kowane mako, da Malam Sumaila Ahmadu. Malam Sumaila, barka da wani lokaci.
Barka da yau Zakari.
Mun gode da kasance da mu a cikin wannan zauren bayan ɗan dogon lokaci da muka ɗauka na hutun wannan shirin. Gashi kuma Allah ya sake maido mu a cikin wannan zauren. Malam Sumaila, za mu shiga cikin shirin namu gadan-gadan kuma za mu taɓo wani maudu'i ne mai muhimmanci. Tun dai ranar da wato aka ayyana harshen Hausa a matsayin ɗaya daga cikin harsuna na ƙasa da ake amfani da shi, amma kuma aka ayyana harshen na Hausa a matsayin harshe a hukumance da za a riƙa amfani da shi a ƙasar ta Nijar. Yayin da kuma aka ce harshen Faransanci da Turancin Ingilishi za su kasance harsunan za a riƙa amfani da shi a matsayin harshe na aiki. Cece-kuce ya ɓarke a shafukan sada zumunta na wannan ƙasar, inda waɗansu ke ganin bai dace ba a ɗauki wannan harshe a matsayin harshen ƙasa. A matsayinka na mai fashin baƙi da kuma yin nazari akan al'amuran yau da kullum, ya kake fassara wannan al'amarin? An ka ce harshe na ƙasa ba ana nufin an zaɓi harshen wata ƙabila ba ce don a fifita wata harshen wata ƙabila. Ba sani ba kake kallon wannan al'amarin.
To alhamdulillah, muna isar da godiyarmu zuwa ga Allah da ya halicce mu da kuma gidan radio na Tele na Canal 3 da kuma al'umma da suke kallon mu suna sauraron mu. Tabbas wannan zance lokacin da ya bullo an rinka samun maganganu daban-daban, amma dukansu maganganun ka tattara su suna tattare da haɗari. Sannan ba a sani ba ko kuma waɗansu ne suke so su ɗauke shi wani makami na cimma burinsu. Kasan duka wani abubuwa yana faruwa.
Yana iya faruwa.
Shi dai in aka ce halshe, ma'ana ana nufin yare. Yo ai yare daban, ƙabila daban. Kana iya ka ji wani yare, ka ji shi sosai, babu ta inda za a ɓace ma, amma ba ƙabila ba, kai ba ƙabila ba ne ba. In ka ɗauki misali, ni nan nake magana, akwai ƙabila kusan guda biyu zuwa uku a cikin gidanmu, kuma yan uwana ne. Babu yadda za a yi don biyan wasu buƙatunka ka sa ni in tozarta su ko kuma in ci su. Akwai ƙabila ɗaya ɗaya kusan guda uku a cikin gidanmu, kuma yan uwana ne. In ka ɗauka, akwai mutanen Tera a cikin gidanmu, yan uwana ne, har mai da haihuwa ya gama su, wana wanda yake arme ƴar Tera ce.
Jini ya haɗa.
Dole ɗiyansu wajen shida, to ta ina ne zaka fito ka tozarta ta ina kallon ka ba zai. Haka zalika in ka ɗauka ina da yawa da mijinta, ainihin mijinta na farko mutumin Dosan, suna ya fiye da 10 har da jikoki. To kaga nan wurin waɗanda suke ganin ko ta nan ne za su cimma burinsu, su sa a kansu akwai haɗari. Kuma a yadda muke kirarin cewa mu musulmi ne kashi 99 cikin 100, ba malami ba ne, hatta musulunci ya hana kalamai irin wannan wanda ba su da kyau, musamman kalamai wanda suka shafi kabilanci. Kamar yadda nake kwatanta maka, wadda ta yi ni hullanci take ji kamar me, amma ba hullata na ba. Ka gani? To shi yare daban, kabilan mutum daban. Sannan yau in ka tsaya, mutane suka tsaya suka ajiye hankalinsu, ɗan ta'adda zuwa suke suna kashe mu ba gaira babu dalili. In suka zo suna ware wata kabila, kowa ma kashe a ciki, tunda halbi suke cin kasuwa, su kashe mutane a masallaci. Wannan ba zance ba ne. Da aka tashi kilga mu 'yan Nijar gaba ɗaya, ci aka yi mu miliyan 20 da wani abu ne. Ai ba a ware wata kabila ba ko. To zancen yare daban, kabilan mutum daban. Kuma mutane su sa a kansu mu yi hattara da irin wannan manuwa wadda take ba ta da amfani a cikin ƙasarmu.
Sannan a cikin halin da muke ciki yau, halin da ƙasar mu ta tsinci kanta a yau, irin wannan zance ku akwai waɗanda suke jira idan aka cika da yin su ko kuma aka kwatanta cewar za a ci gaba da yin su, to an ba da dama ta nan wurin wasu su kurɗo Su shigo mu don su cimma burinsu.
Masu an buɗe musu ƙofa.
In ban mance ba, shugaban Faransa ya taɓa wannan kalaman da aka yi juyin mulki. Ya huto ya so ya haɗa mu rigima ta ƙabilanci, nuna cewa a wanda aka ma juyin mulki dan ya fito daga ƙaramar ƙabila. To kaga nan wurin ya kamata mutane mu ma kan mu adalci, mu ma ƙasar mu adalci, mu kuma mu bi bayan mu. Idan fitina ta tashi, akwai mutumin da bai san hawa bai san sauka ba. Kuma annabi da kanshi a ƙarshe ya tsine ma mai huddota. Wannan kalamai da ake, ya kamata mutane su komo mu aje hankalinmu, mu kalli mi mazan jiya suka yi don mu haɗa kanmu. Misali, in ka ɗauki wasu Jora kamar irin koko da suka yi na cewa mu haɗa kanmu, da ya tashi takara Damagaram ya tsaya takarar dukti.
Kuma aka zaɓo.
Aka zaɓo shi. Bukari Jibo Maraɗi ya tafi ya tsaya dukti, ba dan ba su da gari ruwa ba, a tunaninsu da lissafi ya za su haɗa muri guda. Sannan a tarihin ƙasar nan, in dai in mutum yana so ya bincika a hankali, ɗiyan juri in kana son su da arme sai ka je Damagaram ake baka su. Ai ba dan bai da yan nan ba, tunaninsu da lissafinsu don mu game haka mu zamna lahiya. Haka zalika Kunce a lokacin da ya mulki zai su tambaya in ya ta ina yake kwana, gidan sarakuna yake kwana. Ka gani yaya a lokacin Kunce ya ɗauki Damargu, ya taɓa cewa wannan Isa wannan ya taɓa cewa dama a Damargu ta hutu, bai ce ba a garinsu, cewa dama a ce Isa yau ta hutu a Damargu, saboda ya je irin aikin da suke. To don haka in ana magana ƙasa, in ana magana ci gaban ƙasa, in ana so ƙasa ta zama na lahiya, barantana mu yau da muke cikin wani hali wanda ƙasar kanta yau a kowanne a shirye suke su ƙwace mu ita ma da ƙarfi, ko mu komo mu riƙa irin wannan kalamai wanda ba su da amfani, kalamai wanda za su hana mutane barci, kalamai wanda akwai kunya ma a ji su ma a bakin mutumin da yake da hankali. Don kalamai irin waɗannan in muka tsaya muka dubi tarihi da irin gurin da mutane suke so kuma suke ganin abu ne wanda ba matsala ba ce, matsala ce babba, saboda an samu haɗari a cikin ƙasashe. In ka ɗauki Rwanda, daga irin wannan zancen ne aka tafi yaƙin basasa na Rwanda, waɗanda aka kashe su aka cuta, amma a komo aka zamna. Irin wannan kalamai su suka ka Biafra a Najeriya, aka yi ta kashe mutane da busashe, aka yi ta asara. Yau Najeriya tana nan a gamori guda. To don haka fi sabilillahi lokaci yayi kan mu riƙa aiki da zuciyarmu, mu kuma mu riƙa aiki da hankalinmu. Da saboda aiki da zuciya, ita zuciya tambayar ka take me kake so, ko da bai da kyau ta yi maka. Hankali shi ke gwada ma ga abin da ya kamata.
Malam Sumaila, ire-iren waɗannan kalamai ana ganin waɗansu 'yan Nijar waɗanda ba cikin ƙasar suke ba su ne ke fara cusuta, sai kuma su yi amfani da waɗansu da ke nan cikin gida su kuma su kama musu ana yaɗa ire-ire waɗannan kalamai. Kuma waɗanda ke nan a cikin gida an ittifaƙi cewa akwai ma ma'ilmanta waɗanda ake musu kallon ma'ilmanta ne waɗanda sun yi zurfin ilimi, waɗanda an ji ire-iren waɗannan kalaman na fitowa a cikin bakunan.
Yayin ilimi daban, hankali daban. Kuma ilimin baka yi ba aiki da shi, ina ma amfani shi? Fir'auna ai ba mai ilimi ne ya ce shi Allah ne ko, amma san ƙarya ke ba Allah ba ne. Amfanin ilimi mutum ya aiki da shi. Kuma sannan shi kuma ilimi, hankali shi ke gaban ilimi. Hankali shi ne a gaba. Yau hankalin ɗanka zai sa ka riƙa jin nauyin shi, ba ilimi ba. Yau duka duk wani kafiri makiyin Allah ai babu jahili ko guda. Kuma duk wanda suka riƙa haɗa bala'i a sararin duniya babu jahili. Jahili me zai haɗa mutane bala'i? Me suna amfani su masu ilimi su suke halaba abin su yi amfani da jahilcin mutane don su cimma wani burinsu. Kuma magana ta rigima ko alwalau a waje suke ko a cikin ƙasa suke, dama akwai mutanen da su har abada su gani suke in aka zamna lahiya su ne za su zama ɗaya kenan. Na biyu, rashin lissahi ne. In aka ce ƙasa ba, ɗauko tun daga cikin gidanka zuwa 'yan uwanka waɗanda wasu ma baka san ba su, wasu kuma a shekara baka taimake su ba, suna can cikin daji suna wahala. Ka rasa abin da zaka nemo musu sai bala'i. Ka rasa abin da zaka janyo ma mutane 'yan uwa da yara ƙanana da wanda ba san hawa ba san sauka ba. Ga abun baƙin ciki yau, ka duba ka ga yadda ƙasar mu yau take ciki ɓangaren tattalin arziki, ɓangaren rashin kwanciyar hankali. Yau an waye gari an ma su ana so ma a mai da ƙasar mu wani hili dandalin safarar miyagun ƙwayoyi da makamai. Wannan ba matsala ba ce ba. Yau shi kenan mu rasa abin da za mu yi sai magana yare da ya mu tambaya a Amerika da take kashe kuɗi a cikin radiyanta.
Ana Hausa da ana yi kowane yare a can. Ai ba dan yaren su. Amurkawa ne Ingilishi ke su. In ka ɗauka yau Jamus kuɗi take kashewa ana shirye-shirye su wani Swahilin yare daban-daban wanda babu su a Jamus. To duka wannan me suka zama? Kenan mutane su ajiye hankalinsu. A tarihin ƙasarmu babu wani yare wanda ya rena kuma kowane yare na ƙasar nan a kowane yare suna ji. Da kiman barka. Duka waƙoƙin shi da me yake? Yayi ba tibe. Ba da yare da yaren shi ko ba da yare da kabilar shi ba ko. To in ka ɗauki su yare waƙoƙi suke da harshen Hausa da kowane yare suke. To don ka kenan yau kai yare ya kai mu ya baro, kuma kan mu yarda waɗansu mutane don su cin wani gurin su su kai mu su baro, saboda wani ba ƙaramin matsala ba ce. Kuma ya kamata duk ɗan kirki mai lissafi wanda ya san a'a me zai zo, me ya kamata ya yi gobe, me ya yau, ba zai fatan a Nijar ba a yadda muke zamne muke cuɗaɗɗeniya da juna, wannan ya armi wannan, wannan ya armi wannan, wannan aminin wannan ne, wannan suna huɗa arziki da wannan haka kurum halishe wannan magana wadda in ta kai ma kana jinta, ni ma ina jinta, ya kai mu ga inda za mu kai wurin da za mu yi rigima ko ya kai wurin kalamai na zage-zage, ba shi ba ne, shari ne, fitilar shari ce wacce suka haska, amma ba za ta yi tasiri ba, ba za ta yi tasiri kuma mu fatan ta yi tasiri. Kuma daga yanzu za mu ɗarma ɗamarar ya kan duk mutumin da yake so ya kawo matsala a cikin ƙasa wanda shafi kabilanci. Bai da kyau, bai da kyau, bai da amfani. Ci baya ne, banda asara da ɓannan rayuka da cin mutuncin juna, bai da wani amfani a kowane lokaci, a koma wace irin ƙasa ta duniya. Saboda ga ƙasashen da suka yi na zana maka a ƙarshe suwa aka cuta, wanda aka kashe da wanda aka sabarta aka yi ma ciwo da wanda aka tuwa ma duke su. To menene dalilin zai sa mu mun san abin nan, mun ga abu illar da ya a wani wuri, kuma mu ɗauko shi mu kashi cikin ƙasar mu? Wato shi fa abun da ya shafi alheri, in ka san ba za ka faɗe shi ba to ka ƙyale. Sannan yadda kake soma kanka alheri haka ka soma ɗan uwanka alheri, yadda kuma kake fatan alheri yau ƙasa ko zama ya kai ka cikin ƙasai ba ma taka ba a ce su wanda suke wajen suna fatan inda suke bala'i ya tashi, ba jaraba ba take tashi su riƙa talho wayo a zo a huɗu mu. Idan suke talho nan Nijar suke talho yo, kuma dan kana zaune a waje ka mance danginka da dangin kakanninka da amannanka da kannun uwayenka, ka riƙa ma ƙasa fatan kiri, wani irin hankali ne gare ka? Yaushe ma za a sa ka cikin masu hankali kana da tunani? Duk karatun da kai a duniya a ce in ka ɗaga sama Allah Allah kake karantawa, idan ya zama to zuciyarka babu imani a cikin tunaninka, babu hankali, kana baka gudun fitina, to baka cikin mutane. Kuma ilimi in ma waye kai kayi shi a banza, bai da amfani. Ba za mu taɓa yarda da irin wannan tsarin ba. Kuma ya kamata duk wani ɗan Nijar mai hankali, duk wani ɗan Nijar mai imani, duk wani ɗan Nijar wanda ya san daga nan duniya da lahira za shi, kar ya yi fatan wannan abin ya zama makami wanda zai kawo mu tashin hankali cikin ƙasa. Yau mu iya da tashin hankali da ke gaban mu.
Me kake ganin hukumomin da ke ci a yau ya kamata, matakan da ya kamata su ɗauka da kiyaye wato yaɗuwar irin waɗannan kalamai, domin wasu ma sun fara amfani da wannan don fara yaɗa wasu kalamai na cewa ɓangaren gabas da kuma ɓangaren yamma?
To shine nace maka iyaka ita hukuma ta sa kwamiti mai bin wannan abun sau da ƙafa. Sau da ƙafa. Sannan inda danjan yake, wannan WhatsApp ɗin ban ce ba ana saurare shi ɓangaren abin da ya shafi hukuma sai an yi an saki ne me, amma babban abin da za a yi jan hankali mutum ya sa a kan shi idan kuma matsala ta tashi. Haka zalika ka gane akwai mace da ciki, ɗan cikinta bai zo duniya ba ma barantana ka ja miki matsala. Akwai mutumin da kurma ne bai ji, in abin ya tashi in aka kware shi hakkin shi akan wa. Kai lissafi yau marasa hankali ga sunan su suke ci da su, masu hankali suke taimakon su, sai ka kawo fitina da ɗaya rana ba a hutu ba, suka wuni ba su ci ba, to hakkinsu akan wa. Duka wani ya kamata lissafi idan aka ce kasa kal mutum ya kalli to ko bai a cikin ta ko kuma yana ganin a in abin ya tashi yana rorin lafiya, ba ka yi Allah hikima ba, ka yi Allah dabara ba. Sannan duk mutumin da zai yi sa guri a gaba na cewar a samu matsala a cikin ƙasarmu don ya samu biyan buƙata, wato fatan da za mu yi ka Allah biya mishi buƙata. Kuma duk mutumin da yake da tunanin a cewar dole dole sai an yi wata rigima don ya samu biyan buƙatar shi, ko kuma a'a dan yana da wata manufa ko yana da wani matsala da wani mutum yake fatan ƙasar mu ta shiga cikin wani yanayi, wallahi fatan da za mu shiga Allah Ubangiji ya bashi nasara, kuma ba zai ci nasara. Mun ci gaba da yaƙa duk mai wani mugun nihi game da ƙasar nan, saboda ba mu da wani wuri inda za mu je. Babu wata ƙasa a duniya wadda za mu je mu rayuwar ta wuce ƙasar nan. Ina dalilin jarba a bar mu da halin da muke ciki mana.
Mutane an rarraba mutane makamai, suna bi suna kashe yan uwanmu, suna toye gari, suna toye dukiya, sun hana bin wani wuri. Tattalin arzikin mu ya kare a yaki, wahala da talauci sun ishe mu, duk an kwashe kuɗin mu an sa a yaki. Kuma yaƙin nan mai wahala, muna yaki da mutane da suke kera makami, mu kuma sai muke tunda su yan ta'adda ai masu kera makamin da suke taimakon su. Wannan shi kadai ya kamata mu maido hankalin mu, mu ga ta ƙaƙa za mu fita daga cikin wani halin. Amma ba zancen ba kawai a'a an ɗauki harshe ko kuma a'a wannan babu wannan lissafin a ciki. Yau yana zuwa tele ta ƙasar nan aka buɗe labaru da harshen ƙasar nan a ciki, me matsalar? Sannan muna da mutane a Afirka étrangère ai wanda suke sauya harshe in kai Masu fasara harshe ko su yi fasara in kai rubutu da horon su mai da shi da Ingilishi.
Masu fassara.
Yau ai ba turawan Amerika ba ne, yan Nijar. Muna da mutanen da in kai takarda ba kai ta da horon shi suke mai da ta larabci, ai ba Laraba ba ne ko kabila su kawai, babbaku mutane an Afirka ne. Kenan yau kar mutane a tunzura su ko a yaudare su ko a sa su cikin rudani da magana harshe, harshen dan tsoro, kai kana jin na wani, ina jin naka. Yau kuma menene matsala? Kai kana jin na, ni na jin naka. In na gana ma mu yi naka ko mu yi nawa ko mu yi na wancan. Tsarin ƙasar nan don a zamana lahiya, a lokacin da ake mulkin demokradiyya kaga ya aka tsara tsarin mulkin mu da tahiyar da mulkin mu aka yi ta daidai hankalin ƙasar mu, daidai tsarin ƙasar mu. In ka duba lokacin da ake mulkin demokradiyya, a bar mu ƙasar Maraɗa abora suka abora ne aka ba su dubte ɗaya. Ba ni Bangu aka ba su dubte ɗaya, gurma ne. Taskiyar Tubawa da Larabawa su ne suka yi, akwai gurhuman na Larabawa aka ba su dubte ɗaya. Tasara cikin yankin Tawa akwai Larabawa aka ba su dubte ɗaya. Saboda me aka yi wannan? Sai mutum ya tambaye kanshi. Cikin yankin Agadas Bilma Tubawa ne aka ba su dubte ɗaya. Saboda me aka yi haka nan? Saboda a gamu a yi tahiya da kowa. Kamar yadda ake tahiya yanzu da wannan mulkin, akwai ɗan ko ina a ciki, akwai kowane yare a ciki. To don haka ba wanda zai yaudare mu ko don wata biyan buƙatar shi ya kawo matsala ta babu gaira babu dalili, muna cikin wata ya ƙara mu ta wannan ba zai yi ba.
Bari mu leƙa ƙetare, musamman dai makwabciyar ƙasa Jamhuriyar Benin. Idan aka yi la'akari abubuwan da suka wakana a cikin wannan satin na wani mummunan harin da 'yan ta'adda suka kai, suka yi kuma awon gaba da waɗansu daga cikin makaman da wato jami'an tsaron ke amfani da su. Ya kake fassara wannan abun da sannu-sannu yana yaɗuwa zuwa yana neman ya mamaye ƙasashen Afirka ta Yamma, matsalar tsaro?
Wannan abin da aka yi na Benin ya fi zama dange da wannan magana yaran nan. Shi ma ya kamata hankalin mai karkata a can. Tsari ne, tsari ne, makamai ne kurin aka ajiye 'yan ta'adda su su ɗauka. Wani sojoji kwanan su ne ya kare, aka yi amfani da rayuwarsu don a ba 'yan ta'adda makamai. Duk mai hankali ya ga wannan makaman babu su a wannan wurin inda suka kai wannan hari. Makaman ya fi ƙarfin mutane, mutum 70 ake magana. Yau kuma makami dubu nawa ne aka kama, har da fa mai sunan shi drone. Tsari ne aka yi, 'yan ta'adda ne ake so a ba makami, aka zo aka zuba, suka kai sojojin da kwanan su ya kare suka ɗauki makamai. Su ne ake so a ƙara ma ƙarfi. To wannan shine babban tashi hankali da ya kamata mu mai da hankalinmu a kai. Waɗannan ƙasashe wanda suke da mummunan manufa a kanmu har abada ba za su bar mu ba. In ko muka samu rarrabuwar kawuna irin wannan wanda ake bisa kan abin da bai kai kawo ba, ka ja na ja, kai kai nan, ni ne nan, to mun bar su a wurin. Za su cimma burinsu a nan wurin, saboda yau da yau da gobe da jibi kuma duk abin da suka mallaka ya ƙare da cewar da mu zo bisa kan manufar da muke da ita na cewa su su ba mu wuri mu tafi da arzikin mu. Wannan shine babban jan hankalin da ya kamata a ma mutane. Duk wani abu da za a tsara in dai na ɓangaren ta'addanci ne ko makami ko sauransu, mutane su sa a kansu muna yaƙi ne da mutane suke kera makami, mu kuma su yi miki. Kenan ya zame mu daga cikin wannan tsarin? Ba wani ta'addanci ba ne, tsari ne a zo a zuba da makamai 'yan ta'adda su ɗauka. In suka ɗauka kuma in ba Allah gyara ba mu za su nuho ko Burkina ko mu ko Malin. Wannan ƙasashen guda uku ba mu ba zamna lahiya muddin wa'annan mutane ba mu samu hanyar da muka haɗa kanmu don mu ci ƙarfin manufarsu. A haka yadda muke tafiya wannan haka da kuma wasu mutane wanda suke ganin a'a abin da suka rasa kwamma ƙasar ta watsi, ko kuma a'a manufarsu in ba za su cimma burinsu ba ko ya faru. In dai muka ce za mu yarda za mu mai da hankalin mu su, to wallahi Allah ke muna gak da rasa ƙasar nan. Amma kuma idan mutane sun yarda da cewa a'a Idan ƙasar nan ta samu matsala, har da mu da mu da iyayenmu da ɗiyanmu da jikokinmu mun shiga matsala, to dole kowa zai maido hankalin shi wuri guda ya sa a kan cewa Nijar tana nan, mu wuce zan yi. Kafin mu wuce, mu za mu shirya ma bayan mu wanda za su zo su yi kirari a kan shi, kamar yadda mu ma jiya wanda suka mallaki ƙasa suka shirya mu abin da yake da muhimmanci muke zama a kai. In kuma muka ce a za mu fi son zuciyarmu ko wata mummunan manufanmu da wannan tsare-tsaren da ake yi na ƙasashen duniya marasa imani da suke so ta kowane hali su hallaka mu, in muka gama da irshin tunaninmu, to Allah ke.
Kenan yanzu ya zama wajibi shugabannin ƙasashen nan da ke da maƙwabtaka da juna, misali a ɗauka Mali, Burkina Faso, Niger, tarayyar Najeriya da kuma jamhuriyar Benin da ke fama da waɗannan matsalolin na tsaro, su haɗa kawunan su su dawo daga rakiyar zugi na Turawa. Idan aka yi la'akari, ko da a shekaran jiya ministan harkokin wajen tarayyar Najeriya ya kawo ziyara, ɗaya kuma daga cikin makasudin ziyararsa shine matsalar nan ta tsaro.
Zancen na Najeriya abu ɗaya ne aka raba shi. Shi Bola Tinubu so yake ta kowane hali ya sake zama shugaba na biyu. Ko da Najeriya za ta watse, shi shine mun washi. Kuma ya yi kowa sanin da zaɓe bai ci, da zaɓe bai ƙara mulkin Najeriya. To yanzu menene tunanin shi? Wa'annan turawa na ƙasashen duniya sun gwada mai su za su kama mai sake komawa na biyu ko da Najeriya za ta watse. Su kuma burin su da su raba Najeriya biyu. Ai tunanin su Najeriya ce suke so su raba biyu. Matsalar tahiya ce ake al'umma daban, mulki daban. Abinda al'ummar Najeriya suke so daban, shi kuma shugaban abin da yake so daban.
Watan shugabannin su sun yi haka nan su kuma
Idan ya zama a shugabannin tahiyar da suke so daban, al'umma tahiya daban, to ai kuma Allah ya kiyaye, ƙasa da wuya ta samu sauƙi. Yau in ka ɗauki yau inda yadda al'ummar Najeriya suke cikin wahala, arewacin Najeriya suke cikin bala'i can harko ma, babu yadda za a yi shugaban Najeriya don mun ji mulki su maido hankalinsu bisa kan juyin mulkin da aka yi, su ce za su takura mu ko za a kawo mu hari. Lokacin da suka yi iyaka al'ummar mu da ta Najeriya, ai wahala suke, ba su damu da wannan wahala ba. Babu wurin zuwa ne sai gona. Su shugabannin ɓangaren arewacin Najeriya yau wahala da suke sha, su ba tunaninsu ba a mu yi rigima da su, tunaninsu ya su kwa lahiya su tashi lahiya. To he zamana manuwar daban-daban ce. Su shi shugaban mulkin yake so ta kowane hali, ka lura? Su kuma al'ummar a'a, abin da suke so ya za su rayu, talauci, wahala, ana kashe su, an hana su noma, an hana su sallah, an hana su rayuwa. Ya su yi wannan matsalar su fitar daga cikinta. Bola ba wanda ba ne a gaban shi. Shi gaban shi manda ta biyu kenan, manda ta biyu ke hange. Sun kulle gindi da su da waɗannan ƙasashen su Faranshi, su kuma sun gwada mai a'a, zan yi manda ta biyu ko da Najeriya ta watsi. To kuma Allah ya kiyaye, idan aka yi zaɓe a Najeriya aka ce Bola ya zama shugaban Najeriya ta biyu ko, to mun ma nan sai mu yi ta kanmu, saboda Najeriya ba a san ba yadda za ta kasance. A yanzu suna nan, al'umma arewa suna nan suna tantama su ga ta kaka za a yi kan Bola ya zo mulkin Najeriya. To su kuma wa'incan turawa akwai gurinsu da suke so su yi tare shi, yaya za a yi shi ya zauna ya yi mulkin.
Suna da wata ajanda kenan a ɓoye.
Suna da ajandar raba Najeriya biyu, suna da wannan gurin. To su kuma idan aka ce Najeriya ta shiga matsala, mu ma nan wurin wata matsala ce. A kaɗan mutum miliyan 20 su shigo mu nan, kuma wanda ba sa komi, to na za mu shiga. To wannan duk yana daga cikin lissafi da ya kamata mutane mu tsaya muna yi kewayen ƙasashenmu da shari wanda ake kula sahiya da maraice ne da za a yi mu shiga cikin wata wahala wadda ta wuce wannan. Shi ya kamata mu mai da hankalin mu akai, za mu yi maganin wannan abu.
Bari mu leƙa Burkina Faso. Wannan shine karo na barkatai da ake yunkurin kifar da mulkin Ibrahim Traore, wanda ko a shekaran jiya kuma an daƙile wannan yunkurin, wanda kuma a cikin sanarwar da hukumar mulkin sojan na ƙasar na Burkina suka fitar, sun ce wannan kutun gwila an kullo ta ne daga makwabciyar ƙasar tasu Chad da Cote d'Ivoire.
Yo, ina zuwa. Daga ina aka kulla kashe Thomas Sankara? Daga can, daga Cote d'Ivoire. Wannan manufa ba a wasa ta. Dan Cote d'Ivoire, na gaya ma, idan Cote d'Ivoire a jinin shi ne wannan tsarin. A jinin shi ne wannan tsarin. Shi abin da ya ɗauka har abada Cote d'Ivoire ba ta shiga matsala ba. Kuma sannan shi wannan, shi ma wannan ai ba bisa kan hanyar gaskiya yake ta jagorancin ƙasar ba.
Shi ba tara.
Shi Ouattara manda ta uku yake. Radda ya ce zai yi manda ta uku, mutum 72 aka kashe a Cote d'Ivoire. Kinin dole iya da wata igiya a wuyan shi. Sannan yaƙin da aka yi na Jamsoro lokacin Gbagbo, wa yake zuba kuɗin? Ta kan shi kuɗaɗen horon take zuba ana wannan tawayan ana yaƙa Gbagbo. Ai rebel aka fara yi, suka yi amfani da Jamsoro, Jamsoro ne ƙasar mata ga gare shi shiga. Ouattara babu yadda za a yi A samu shugaba a Cote d'Ivoire wanda yake kishin Afirka ta Yamma, a kowane da sunan Afirka suke nan, amma tsarinsu da manufarsu sun ki yarda da baturan Faranshi su dubu da munan Afirka. Haka ne jininsu ne, kuma wa tare da in wani ya zo shi ma hallo meka wuyan zai yi wurin na tsarin na ƙasashen Faranshi. Wannan ana kilga ko so nawa sai ya kai mai hari, ko so dubu aka kai ba za a fasa ba. Ana magana miliyar 6 aka zuba ko yo kuɗin wani iri ne? Sefa zuwa cikin sefa Faranshi ce. To don kenan in za su kawo tan miliyar 1000 na cewa sai sun hurgita Burkina ko sun watsa Burkina, ai an suka watsa Burkina mu mata mu ta kare. Da sun watsa, me yasa suke so su watsa Burkina? Idan suka watsa Burkina, wannan hanyar da ake shigo mu ta kwamba ta abinci nan za su rihe ba a kawowa. Idan ba a kawo abinci ba, abinci ya ya tsada, mu mu ta da kaya baya mu riƙe ta tamu gwamnatin, shikenan ƙasa ta lalace. Ka ji mun hoho ba wani abu.
Kenan dai tafiyar IS ɗin ne ake son a tarwatsa.
Gane wato na IS da ma ai zancen ta zamna lahiya bai taso ba, mu ma zancen mu zamna lahiya bai taso. Zaman mu lahiya ɗaya ne, mu zo mu san cewar a ƙalƙashin mu ana bin mu sau da kafa ne za a kawo mu matsala. Ya za mu yi mu haɗa kanmu mu fitar da cikin wannan matsala? Da sun buge wannan yaron na Burkina, wanda zai ɗauki ƙasar yaron su ne za su ɗora. In suka ɗora yaron su, wannan hanyar za a rihe wadda take shigo mu da abinci, a komo matsala ta hita da shikenan mu tada hayaniya, mu ma su so ko mu wannan yan ta'adda, ko kuma a kawo wani abu da za mu burkita wannan iko. Duka tsarin ya ne za a kada wannan mulkin ne, duka wannan mulkin ne ake so ta kowane hali ya za a burkita da shi. Su ko mutane su yi hattara, idan aka ce za a samu canjin mulki da ƙarfi a cikin wannan ƙasashen uku, to ba mamaki su mai da mu ƙasa kamar Sudan, saboda ita Rasha ta hina ta yaƙi, Amerika ta hina ta yaƙi, Faransa ta kawo bindigogi da yake suma masu masu zub da mu, shikenan babu ƙasa.
Sai
In kuma suka wuce ƙasar nan, zancen kuma mu tashi mu kore su bai taso ba. Cikin biyu ne, ko mu yi ko salaka mu. Kaga da suka yi Afirka ta Kudu, suka riƙa kashe babbaƙun mutane da kasan ana kashe ƙuda. To haka zalika shine tsarin da suke so su komo mu shi ma. Mutane suna hattara, mutane za su tashi haikan su mai da rayuwarsu da imaninsu cewa a'a, ƙasar nan tamu ce, ta ɗiyanmu ce, ta jikokinmu ce, me za mu bar musu alheri? To idan mutane suka huɗu wannan kayan daga cikin kansu, to abin da zan yi fata Allah ke.
Amin. Masu kallon.